Allah ya kyauta, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Salamu alaikum. Uwar gida, menene kika haɗa hannu da gwiwa kika haɗa kai irin wannan a rayuwa? Haba uwar gida. Ba fa na ƙaunar irin wannan a ce a rayuwa. Kulliyomu in ka zo gida ka zo ka tarar da iyalinka a cikin damuwa. Hankalina ba zai kwanta ba a radu.
Ai ya zama dole in ɗaura hannu a kai. Kai da kake da ikon ka riƙe ni, amma abu ya gagara. Haba.
Uwar gida, iya ƙoƙari na fa babu abin da bana yi akan in ga na rufa kaina asiri a duniyan nan. Domin me in je in samu Allah salin alin shine tunanina. Amma in dan kai kuɗi ne, ni in sai na yi kawalci zan yi kuɗi, wallahi gara in mutu da talauci. Ko in tafi ƙarƙashin wani haka kawai gumaka mu je mu riƙa zuga shi dan tsiya. To shi yasa ni bari in gaya miki, ki kwantar da hankalinki, insha Allah duk yadda za a yi mu rufa kanmu asiri za mu yi.
Mu dai a nema mana halak. Ba zan so ka shiga wancan layin ba. Ka je dai ka nema mana sana'an da ya kamata, wanda ya dace.
Yanzu kina kallo wannan ciyawan na je na yau, na je na Masa'udu Alfandama na samu isiyeta ya ce in zo, zai zo ya kawo i karɓa. Kowa ya san irin wannan yanayin da muke ciki, amma duk abin da i tsanani maganin sa Allah. Ni dai ba zan yi kawalci ba wallahi dan in je in kai wa iyali na kuɗi su zo su ci kuɗin haram, saboda wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, halak da haram a bayyane suke. Zan yi.
Gara mu ci halak ɗinmu. Allah dai ya baka sa'a ka sama mana sana'a.
Ki kwantar da hankalinki, in Allah yadda za mu yi kuɗi. A'a.
Ba damuwa, namijin gaske.